Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke kawo muku abubuwan da ke faruwa a faɗin Najeriya da ma sauran sassan jihohi. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya ja hankalin 'yan Najeriya yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin ci gaba da amfani da tsohuwar takardar Naira 200. A nan kuma za ku ji cewa matashi ya arce ya bar budurwarsa da ƙawayenta uku a Gusto bayan sun ci abincin sama da 200,000. Ga cikakkun rahotannin, amma kafin nan, idan ka san wannan ko wannan shi ne farkon shiga wannan channel tamu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sanata Rabi'u Kwankwaso ya nuna damuwarsa kan tashe-tashen hankulan da aka samu a sassa daban-daban na ƙasar kan manufar sauya kuɗi na CBN. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da bin doka da oda. Kwankwason ya shawarci al'ummar ƙasar da su nuna fushinsu a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun mai zuwa. A wata wallafa da ya yi a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis, 16 ga watan Fabrairu, Sanata Kwankwason ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da su guji mayar da martani na tashin hankali kan halin da ake ciki a yanzu. Nan kuma za ku ji cewa Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da ci gaba da amfani da tsohuwar takardar kuɗi na Naira 200 har zuwa nan da ranar 10 ga watan Afrilun mai zuwa. A wani jawabinsa ga 'yan ƙasar da ya yi safiyar yau Alhamis, Buharin ya ce za a ci gaba da amfani da tsohuwar Naira 200 yayin da Babban Bankin ƙasar zai ci gaba da karɓar tsoffin kuɗi na 500 da kuma 1,000. Shugaban dai bai sahale ci gaba da amfani da tsoffin kuɗi na 500 da kuma 1,000 ba, duk da hukuncin da Kotun Ƙolin ƙasar ta yi na ci gaba da amfani da takardun kuɗin har zuwa lokacin da za a ci gaba da shari'ar a kan ƙarar da aka shigar gabanta a ranar 25 ga watan da muke ciki na Fabrairu. Matakin sauya takardun kuɗin dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke shirin kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan da muke ciki. A nan kuma garin Kano, wani matashi ya ba da labarin yadda budurwarsa ta kwashi ƙawayenta uku suka nemi firgita tattalin arzikinsa ta hanyar cin abincin Naira 220,000 a Gusto. Matashin mai suna Abdul ya bayyana cewa abincin 8,000 kacal ya nema, amma a karon farko sun buƙaci abincin 155,000. A zatonsa haka za su tsaya, amma suka zaƙe tare da buƙatar a kawo musu abincin Turai da na gida Najeriya har suka kai Naira 220,000, wanda hakan ya rikita shi. Ya ce zai ɗauko ATM ɗinsa a mota, inda daga fitarsa ya sami kira daga gida kuma ya yi amfani da damar ya cika wandonsa da iska. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.